Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau mun zo muku da sabon babi na littafin nan mai suna Magajin Wilberforce, littafi na biyu, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake karanto muku. Idan mai saurare bai manta ba, a karatu na bayan mun tsaya inda Behanzin ya yi amfani da fasahar zarangwana ya canja 'yarsa Nostalgia da Ahmad, inda ya samu ya ceto 'yar tasa. Kuma daidai wannan lokaci wasu mutum tara sun taho da 'ya a cikin keken doki. Suna isowa, Sarki Behanzin da kansa ya buɗe ƙofar keken dokin ya arba da 'yarsa Gimbiya Zara a ciki. Cikin sauri ya juyo zai ba da umarnin a juya a koma gida. Amma a nan ne rundunar Sarki Rafiyan Daljari, wacce ta taho musamman dama domin ta tare masa hanya, suka bayyana suka sha gabansu. Ana dara ga dare yayi. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Babi na 137 mai lakabin buɗe labulen yaƙi, wanda ya kama karatu na 16 a cikin jerin karatuttukan littafin Magajin Wilberforce. Rundunar Sarki Behanzin da ta Sarki Rafiyan Daljari suna tsaye suna kallon juna, an yi cirko-cirko. Kwatsam sai ga Sarki Dennis da ragowar tawagarsa sun danno tare da Uzini Ururu da wazirin Sarki Hannibal, wazirin Dandil. Ƙura ta tarnike ta tokare sararin samaniya, ga Behanzin da tawagarsa, ga kuma ragowar sarakunan Jinzidal, kowa ya hallara amma ban da Ahmad. Umarni na farko da Behanzin ya bayar shine a kula da Gimbiya Nostalgia wacce ke kwance a cikin keken doki. An yi mata allurar bacci. Mutum biyu da ke tsaye a gaban keken dokin suka cire hular ƙarfen da ke rufe a cikin gaban fuskarsu tare da gyaɗa kai. Wannan mutum biyu ba wasu ba ne illa Yarima Kiru da kuma Yarima Hassanu. Bayan zai ya ƙara jaddada musu yana mai cewa duk yadda yaƙi zai kasance, ku zamanto kuna tare da ita, kada ku bar bakin wannan keken dokin. Sannan daga bisani ya juya zuwa kwamando uku da ke bayansa, ya dube su ya ce, Damjinu, da kai da Naƙata da Dinandul kuna tare da ni, ko kuma 'yan goma, kowa a cikinku zai ja da rundunar sadaukai 5,000 ya jagoranta a ƙarƙashin umarnina. Bayan zan na rufe baki, Kwamanda Damjinu da mutum biyun da ke gefensa suka dawo bayan Behanzin. Sannan wasu mutum 10 suka fito daga cikin sahun farko na rundunar Behanzin, suka raba kansu, kowa ya ja kimanin sadaukai 5,000, suka kewaye keken dokin da ke ɗauke da Nostalgia. Behanzin da manyan kwamandansa uku suka tsaya a gaban wannan runduna. Kafin ka ce mai wannan ɓangaren Sarki Behanzin, kowa ya kama ɓangarensa. Runduna ta jeri sahu-sahu, layi-layi, suna kewaye. Idan ka duba za ka ga Behanzin a bayansa akwai Kwamanda Damjini da kuma Nakata da Dinandil. A kewaye da su kuma za a ga akwai 'yan goma wanda kowanne jarumi ne na musamman kuma yana janye da mutum 5,000 daga cikin tawagar. Idan ka lissafa za a ga rundunar Behanzin ta tashi ta sadaukai 50,000 kenan. A ɗaya ɓangaren kuma Sarki Rafiyan Daljari ne ya jagoranci lissafin. Uzunu Ururu, Dennis Iluru, Dandil kuna bayana. Niyashi, Bizaya, Jan Doki, Asifu, Kalahari da tagwayen auni ku ne da alhakin kama wancan keken dokin da Zahara ke ciki. Saboda haka ku tsaya daga gefe ku nemi hanya da za ku aikata shi. Sannan ya zaɓo mutum 10 daga cikin zaɓaɓɓen nan 1,000 ya ba su aikinsu. Ku raba rundunar zuwa ta mutum dubu goma goma, kowa ya ɗauki kaso ɗaya, ku tsaya cikin sahu. Ragowar mayaƙan ina so ku tsaya a baya tare da ragowar zaɓaɓɓen sadaukanmu ku jira umarni. Idan Behanzin ko ɗaya daga cikin mutum uku na bayansa ya fito fili, ko ni ko Iluru ko Ururu ko Dandil, wani daga cikinmu zai tare shi. Idan wancan mutum 10 suka shigo, ɗaya daga cikin ku zaɓaɓɓu 10 zai tare su. Idan kuma gama garin mutane ya ragowar mayaƙan sun ishe su. Kada ku manta, Niyashi, Bizaya, tagwayen auni, Asifu, Jan Doki, Kalharu, ku ne da aiki mafi mahimmanci. Aikin ku shine kama wancan keken dokin da Zahara ke ciki. Mun ninka su yawa aƙalla sau huɗu.
Nasara tana a gare mu in dai mun bi wannan tsari. Nan take dubunnan muryoyi suka haɗa baki suka amsa, mun ji mun bi, shugaba Daljari. Sannan kowa ya bi layi aka yi sahu-sahu tare da rarrabuwa zuwa yadda Sarki Daljari ya rarraba su. Sarki Rafiyan Daljari na tsaye saitin Biyanzin suna kallon kallo, kowa a cikin suna da ɓoyayyiyar tsana ta musamman da yake yi wa ɗan uwansa. Biyanzin ne ya fara magana yana mai cewa, Baba Dalja, shekaru da dama rabon da mu gana, bai kamata a ce bayan duk wannan shekaru mun haɗu a fagen yaƙi ba, kuma wai a ce 'yar Kazara kake so ka halaka. Lallai baba an yi faɗuwar baƙar tasa. Ka ma fa hankali da dattako a lokacin kana saurayi. Kana jin maganar Biyanzin da yadda yake bayani, ka san akwai zaulaya da cin fuska a ciki. Rafiyan Daljari ya dunƙule hannunsa cikin ɓacin rai yana cizon harshe. Idan yana da wani buri guda ɗaya kacal da ya rage a duniya, bai wuce ya halaka Biyanzin ba. Kasancewa su biyun suna da tsohon tarihi mara daɗi wanda ya fara sama da shekaru 90 da suka gabata. Daljari ya murmushi mai cike da baƙin ciki tare da haɗiye abin da ke ransa ya amsa da cewa, ai ɗan halak shi ake son a gani ba ɗan tsiya ba. Waye zai so ya haɗu da ɗan ƙabilarka? Bari dai na damƙe ka a hannuna. A yau zan gaya wa duniya sunan ƙabilarka da kuma meye asalinka bayan na turmuza hancinka a ƙasa na sare maka wuya. Bayan na jin haka ya haɗe rai. Sauran jama'ar da ke wajen suka fara kuskus suna tambayar Daljari me yake nufi da asalin Bihanzin. A wannan lokaci Bihanzin ya fusata ya zara takobinsa sannan ya aikawa da Sarki Daljari sara akan iska. Kai daga ganin yadda Bihanzin ya juya takobinsa da yadda ya lanƙwasa ta, kai ka san akwai tsananin ƙwarewa da daɗewa ana yi. Wani baƙin haske mai kama da mutuwa ya fice daga kaifin takobin sannan ya yi kan Daljari yana ƙugi yana ƙuwa. Hatta iskar da ke kewaye da sarar sai da ta fara ƙonewa tana kuka tana darewa. Cikin ƙanƙanin lokaci duk wani abu da ke kan hanyar wannan sara ya kauce, babu komai a tsakaninsa sai Rafiyan Daljari. Ƙasar wajen ta fara girgiza tana ba da amo. Uzuni Ururi ya haɗe gira yana cewa, wato wannan shine dawwammamen saran da ake ta faɗa, ban taɓa ganinsa ba sai yau. Shi ma Sarki Dennis tofa albarkacin bakinsa ya yi, wato wannan shine saran da ya tsorata Sarki Makiro Noma da ya ƙi shiga wannan yaƙi, dawwammamen sara. Shi ma Dandal matsawa da baya ya yi tare da cewa, Sarki Hannibal ya bani labarin wannan bakin haske da ke tashi daga jikin dawwammamen sara. An ce hatta mutuwa tana tsoron yin gamo da shi. Lallai ban ga laifin Sarki Hannibal ba da yake son ya mallaki wannan fasaha. Shi kuwa Sarki Rafiya tafa hannunsa ya kirawo ɗalasmai a zuci, lamarin da ya sa wata tafkekiyar katanga mai ɗauke da ƙasar kabari ta bayyana daga ƙarƙashin ƙasa ta tsaya a gabansa. Idanun Sarki da Lajari suka fara haske cike da hasken taurari. Baƙin hasken mai ɗauke da saran Biyanzin ya haɗu da katangar inda nan take ya raba ta gida biyu, amma kafin ya wuce wata katangar ta ƙara bayyana a bayanta. Hasken ya ƙara raba ta gida biyu, amma a lokaci guda shi ma yana raguwa. Katangar ta ƙara bayyana a gaban hasken. A haka sai da katangu huɗu suka faɗi kafin hasken ya tsaya. Duk da haka sai da aka yi sama da daƙiƙa 5 kafin ƙasa ta daina girgiza. Haka na faruwa sadaukan da ke ɓangaren Sarki Daljari, wanda babu abin da suke banda tsoron dawwammamen sara, amma a wannan lokaci suka hau ihu suna cewa, ai muna da sarakunan Canzadal, babu abin da zai dame mu, mu ke da nasara. Da wannan sara aka buɗe labulen yaƙi na farko a wannan ƙarni. A kan bangon arewa daidai iyakar doron ƙasa na huɗu da na uku wani jirgin ruwa ne ya sauka. A cikin jirgin ruwan Ikenga ne da shi da Skana da kuma wannan yaro mai ɗauke da idanun ururu. Suna sauka suka nufi ƙofar Echigan. Kana ya dubi mai aiki a wajen ya ce, titin Bayajidda za mu je, nawa za mu biya gaba ɗayanmu? Mai tsaron ƙofar na jin haka ya ware ido ya ce, titin Bayajidda kuma? Ku yara, kun san yaƙin da ke shirin ɓarkewa ko a wajen? Ina ba ku shawara kada ku ratsa ta wannan hanya a yau. Babu wanda ya ci masa uffan. Wannan ɗan ƙaramin yaro shi ne kawai ya buɗe baƙaƙen idanunsa ya harare shi. Nan take wannan mai jiran ƙofa ya ji ƙirjinsa ya ƙulle, ya fara aman jini ba shiri. Kankace mai wannan ya buɗe musu ƙofa sun shige. Bayan sun iso sai wannan yaro ya dubi Ikenga ya ce, ina mamakin dalilin wannan yaƙi, na san dai mu kallo za mu je. To.
Amma idan ka duba, Sarki Denis yana da buƙatar a kashe Ahmad saboda kwantiraginsa na walƙiya. Kaga yana da dalilin shiga wannan yaƙin. Sarki Hannibal yana so ya mallaki fasahar takobin Biyanzin, shi ma yana da dalilin shiga yaƙin. To amma har yanzu na rasa me dalilin da zai sa Sarki Rafiyan da Lajari da Uzunu Uru da su shiga wannan yaƙi. Ko da jin haka sai Ikenga ya murmushi tare da cewa, na ji labari an ce ɗan uwanka Uzunu yana da alaƙa mai ƙarfi da Ahmad Wilberforce, ba an ce saboda littafin takobi ne, amma ba ni da tabbas ko haka ne ko ba haka ba ne. Sai dai kuma akwai mummunan tarihi wanda baka sani ba tsakanin Sarki Rafiyan da Lajari da Sarki Biyanzin shekaru 92 da suka wuce. Bari na baka labari akan hanyar mu kafin mu ƙarasa inda za mu kalli wannan yaƙi. Bari mu dawo baya kaɗan, shekara ta 142 da suka wuce, wato shekarar 1000 kenan da 716 bayan Amar, ranar Asabar, a wani shinge da ke cikin daular Rafiyawa. A wannan rana akwai hadari gagarumi a sararin samaniya. Sarki Rafiyan da Lajari yana tsaye a bakin harabar fada da shi da ɗansa Rafiyan Nazara wanda aka fi sani da Yarima Niyashi. Sannan kuma a ɓangaren hagu akwai wata kyakkyawar budurwa mai yawan dogon gashi, dukkansu su ukun gashin kansu jajawur ne mai kyalli. A wajen harabar dawakai ne 20 sun bi sahu-sahu da mahaya a kan suna jiran umarnin sarki. Wannan rana rana ce ta fita ran gadi da shaƙatawa a wajen sarki Daljari, sai dai kuma ga hadari ya haɗu yana neman hana shi fita. Bayan ɗan lokaci Sarki Rafiya ya ajiyar zuciya ya ce, tuni an rubuta zan fita wannan rangadi kuma ruwa zai sauko akan hanyar mu ta dawowa, saboda haka babu yadda za a yi, ku ɗaura mana siddi. Sarki na faɗa haka suka ɗau azama suka bi bayan gari inda suka ratsa ta cikin babbar gonar da ta zagaye garin suka nufi daji. Kamar yadda sarki ya labarta haka abu ya faru. Bayan sun dawo daga wannan rangadi akan hanyar su ta dawowa, ruwan sama ya ɓarke, aka sa wa sarki lema aka ci gaba da tafiya ba tare da an tsaya ba. Suna cikin tafiya suka iso wajen wata duhuwa da ke tsakanin wasu manyan duwatsu biyu. Saboda tsayin duwatsun, idan ruwan sama ya taru a kai yana zubowa ƙasa, sai ka ji kamar ana ambaliyar ruwa a wajen. Hanyar gaba ɗaya ta cika tafi, babu hanyar wucewa. Ɗaya daga cikin jaruman da ke tare da sarki ya shige gaba ya tafa hannu gami da kiran wasu ɗalasimai, lamarin da ya sa ruwan da ya taru ya fara kafewa yana shigewa cikin ƙarƙashin ƙasa. Kankace mai wannan hanya ta samu. Sarki ya shige gaba suka wuce, duk da ruwan yana zubowa amma inda za su taka a kafe yake kaf. Suna gab da wucewa sai sarki ya ja linzami ya tsaya, sannan ya yi wa sadaukan da ke tare da shi nuni da bayan wani dutse. Ana ɗauke dutsen sai ga wani saurayi mai yawan dogon gashi jajawar kamar na kan sarkin da 'ya'yansa a bayan dutsen yana zaune yana karkarwa. Sadaukan biyu suka zare takubba suka tsare shi, amma Sarki Daljari ya ɗaga masa hannu yana mai cewa, ku dube shi fa, karkarwa yake cike da tsoro, ku ajiye takubbanku a gefe. Sarki ya matsa kusa ya sauka da kan dokin sai isa wajen wannan yaro. Yaro, ya sunanka? Yaron ya kalli sarki ya ce, sunana Bihanzin. Sarki ya numfasa ya ce, Bihanzin, a nan nahiyar ba mu da irin wannan suna, amma muna da irin gashinka. Ina iyayenka suke? Kai mutumin wace ƙasa ne? Bihanzin ya buɗe baki ya ce, na zo ne daga ƙasar Kisiɓi, iyayena sun mutu akan hanyata. Kisiɓi? Ɗaya daga cikin masu tsaron suka daka wa Bihanzin tsawa. Sarkin Jinzidal ne ke tambayar ka, idan kai mana ƙarya kwananka ya zo ƙarshe. Duk faɗin ƙasa bakwai babu wata ƙasa da ake cewa Kisiɓi. Sarki Rafi ya ɗaga wa bafaɗin nasa hannu. Rabu da shi, ya ƙarasa, ga dukkan alamu ba ƙarya yake ba. Yaro, mai kake yi a nan? Na zo ne ɗabbaka addinin takobi, in ji Bihanzin. A wannan lokaci Niyashi ne ya amsa masa, addinin takobi kuma mai kake nufi? Bihanzin ya amsa da cewa, kun ce kar na yi ƙarya, shi yasa nake gaya muku gaskiyar duk abin da yake tafe da ni. Ni ma haka mahaifina ya gaya min kafin ya mutu, amma har yanzu ban san me yake nufi da hakan ba. Sarkin ya dubi Bihanzin sama da ƙasa tsawon lokaci kafin daga bisani ya numfasa ya ce, yaro, idan baka da wajen zuwa ka biyo ni gidana na yi maka sutura.
Bihanzin ya yi sauri ya amsa da cewa, da gaske kake? Mu je, dama wallahi yunwa nake ji. Sarki ya fashe da dariya, sannan ya dubi Nazara da budurwar da ke gefensa ya ce, wannan ‘'ya'yana ne guda biyu, Nazara kenan da kuma ƙanwarsa Yalhusa. Nazara, ɗora shi akan doki, daga yau ya zama abokinka. Ba musu Nazara ya ɗauki Bihanzin a bayan dokinsa suka nufi cikin gari. A wannan shekara ta 1716, Sarki Rafiyan Daljari ya ɗauki Bihanzin a matsayin maraya zuwa gidansa. Shekara 3 bayan wannan rana, wato a shekarar 1000 kenan da 720, a cikin fada Yarima Niyashi ne zaune da mahaifinsa Sarki Rafiyan Daljari ana zuba mulki. Niyashi ya dubi mahaifin nasa ya ce, Baba Dalja, yau shekaru 4 kenan da ɗauko wannan yaro Bihanzin, amma har yau baka faɗa min dalili ba. Sarki Rafiya ya murmushi ya ce, kaga yadda kake da jini mai ƙarfi wanda yake hana ka tsufa, to shi ma wancan yaron na ga wani jini mai ƙarfin gaske a tattare da shi. Har yanzu ban san wane iri ba ne, amma ina ji a raina shi ma yana da gudunmawar da zai bayar a wannan duniya. A daidai wannan lokaci da Sarki Rafiya yake tattaunawa da ɗansa, a wani sashi na fada Bihanzin ne ke koyon faɗa tare da 'yar Sarki Rafiya wadda ake kiranta da Yalhusa. Sarkin yaƙi Kabaru shi ne yake kula da wannan aiki. Sarkin yaƙi ya ce, wannan ita ce karawa ta farko a tsakaninku wadda na ba wa kowa dama ya yi amfani da dukkan ƙarfinsa, saboda haka kowa ya kiyaye. Yana gama bayani suka ɓarke da faɗa, sai dai a musaya ta farko Bihanzin ya zame cikin ƙwarewa ya daki ƙasan hannun Yalhusa da niyyar tunkuɗe takobin da ke hannunta. Amma yana dukan hannun nata wani baƙin hayaƙi ya fita daga jikinsa, ya daki ƙashinta, nan take hannunta ya yi ƙara sannan ya ɓalle gida biyu. Daga Bihanzin har sarkin yaƙi da ke wajen babu wanda bai buɗe baki ba cikin mamaki. Wannan shine karo na farko da Bihanzin ya taɓa ganin wannan hayaƙi ya fita daga jikinsa. Nan take aka ɗauki Yalhusa aka nufi asibiti da ita. Bayan sati ɗaya aka sallamo ta ta dawo gida. Jama'a da dama a fada sun so su hallaka Bihanzin saboda abin da ya aikata wa Yalhusa. Amma sarki ya hana, yana cewa ai duk wanda ya ji ciwo a fagen daga laifinsa ne, me za ku ɗauki laifi ku ɗora wa Bihanzin? Tun daga wannan rana Bihanzin ya fara girmama Sarki Rafiya, yana ganin ƙimarsa fiye da komai a duniya. Daga haka shi ma ya fara ce masa Baba Dalja kamar yadda 'ya'yansa suke faɗa masa. Sati 2 bayan Yalhusa ta ji ciwo, jini ya fara zuba daga wajen. Aka koma da ita asibiti inda likita ya bayyana cewa karayar ce bata haɗe ba. Aka ƙara ɗora ta, aka kwantar da ita a asibiti tsawon kwana 3, sannan aka sallamo su bayan likita ya tabbatar cewa karayar ta fara haɗewa. Abin mamaki, bayan sati ɗaya sai karaya ta ƙara ɓallewa. Aka ƙara komawa da Yalhusa asibiti, haka sai har sai da aka ɗora Yalhusa sau 24, amma duk da haka karaya ta ƙi ɗoruwa. Duk bayan sati sai hannu ya ƙara ɓallewa. Babban likitan fada ya bayyana wa sarki cewa Hilhusa ta samu dawwammamiyar karaya wadda ba za ta taɓa warkewa ba, ba za kuma ta taɓa ɗoruwa ba, kuma ba za ta taɓa gyaruwa ba abadan abidina. Karayar Hulhusa ita ce al'amari na farko da ya fara bayyana daga cikin shaiɗancin dawwamammen sara na Bihanzin. Shekaru 5 bayan fara rashin lafiyar Hilhusa, Allah ya mata rasuwa. Sarki Rafiya ya yi kuka matuƙa da rasa 'yarsa ƙwaya ɗaya tak. Amma daga bisani ya yafe wa Bihanzin, hasali ma hanawa ya yi a yaɗa zancen, wanda hakan ya sa da yawa daga cikin al'umma ba san dalilin mutuwar Gimbiyar ba. Shekaru 11 bayan rasuwar Hilhusa, Sarki Rafiya ya naɗa Bihanzin muƙamin kwamanda na biyu a daular. Hakan na nuna duk faɗin daular Sarki Bihanzin ne kaɗai ya fi sarki Bihanzin ne kaɗai ya fi sarkin yaƙi ne na daular kaɗai ya fi Bihanzin a cikin wanda ba su da jinin sarauta. Sai da Bihanzin ya shafa shekaru 9 a wannan mukami, wanda a lokacin ya samu nasara a yaƙuka da dama har sai da sunansa ya watsa a doron ƙasa. A ƙarshen wannan shekara Oruru suka samu matsala da Sarki Rafiya a kan al'amuran cinikin ɗalasimai a kasuwar duniya. Kowa ya sani cewa Sarki Rafiya shine kan gaba wajen kasuwancin ɗalasimai a ƙasashen ƙasa. Amma rana tsaka Ururu suka dakatar da wannan cinikayya.
A wannan zamani daular Rafiya ita ce mafi girman daula, ba don komai ba saboda wannan ciniki na ɗalasumai da ake. Har ma jama'a suna ganin za a iya zuwa wani lokaci da Rafiyawa za su kamo Ururu ƙarfi. Kuma wasu suna ganin hakan ne yasa Ururu suka dakatar da wannan kasuwanci na ɗalasumai. Kuma dai me dalili, Sarki Rafiya bai yi amanna da wannan hukunci ba. Kuma hakan ya janyo Sarki Dil Ururu, sarki bisa doron ƙasa ta biyu, ya yo ayari na sadaukai 20,000 ya kawo hari daular Rafiyawa. Abu kamar wasa, yaƙi ya fara da kaɗan da kaɗan. Al'ummar ƙasa bakwai suka sa wannan yaƙi suna yaƙin ɗalasimai. Sai da aka yi shekaru 7 ana yaƙin, amma ba wanda ya ci nasara. A wannan yaƙi ne Bihanzin ya fara nuna fasaharsa ta dawwammamen sara. Sarki Dil Ururu ya fuskanci yana rasa jama'a, kuma idan aka ci gaba a haka wankin hula zai kai shi dare. Saboda haka ya duba mutum ƙwaya ɗaya tak wanda ya fi ci masa tuwo a ƙwarya a yaƙin, mutum guda ɗaya wanda ya hana shi samun nasara, wanda ya hana shi rawar gaban hantsi. Wannan mutum ba wani ba ne illa Bihanzin mai dawwammamen sara. Babu wanda ya san yadda aka yi, amma Sarki Dil Ururu ya samu dama ya kana da kwamanda Bihanzin, kuma ya masa alkawarin kujerar sarkin Jinzidal in dai zai bari a ci su da yaƙi. Bihanzin ya amince da wannan. Sanadiyar hakan aka karya daular Rafiyawa a wannan zamani. Daga wannan rana aka nemi Bihanzin aka rasa, dole Sarki Rafiya ya amince da daina cinikayyar ɗalasimai a doron ƙasa. An ce Sarki Rafiya ya tsine wa Bihanzin, kuma a dalilin haka gashin kan Bihanzin ya juye daga ja zuwa fari fat kamar furfura. Jama'a ƙasa bakwai da suka shaida abin da ya faru suka koma kiran Bihanzin da baƙin maraya. Amma an ce wannan suna bai yi wa Bihanzin daɗi ba, saboda aka yi amfani da wasu ɗalasimai. An ce duk wanda ya ba da wannan labari ko kuma ya kira Bihanzin da baƙin maraya a ranar da daddare zai yi mafarki da baƙin hankaka, kuma washe gari da safe cikinsa zai kumbura ya fashi. Hakan ne yasa dole aka daina wannan zance kwata-kwata a ban ƙasa. Ko da Ikenga ya zo nan a zancensa, sai wannan yaro mai ɗauke da idanun Ururu ya fara ce, "Ikenga, akwai yiwuwar kai ma ka tashi gobe da safe kenan cikinka a kumbure, sai dai kawai mu ga cikinka ya fashi." Ko da jin haka sai Ikenga da Kana suka fashe da dariya, ko amsa ba su bashi ba. Jim kaɗan Kana ya nuna wani daji da ke gabansu, yana mai cewa, "Na ji an ce har cikin wannan daji jan doki da Asifu ruwan bala'i suka rarako Bihanzin bakin maraya." Yaron ma'aboci Ururu ya haɗe gira yana mai cewa, "Wato kai ma Kana ba ka jin tsoron kai mafarki da bakin hankaka yau da daddare ko? Ka tashi ka ga cikinka ya fashi." Suna jin haka suka haɗe baki suka fashe da dariya. A daidai wannan lokaci da su Ikenga suke tattauna tarihin Bihanzin da Rafiyan Daljari a kan tsibirin Jaljush, Armad ne da muƙarrabansa. Tuni muƙaddashin sarki Hannibal mai suna Handandil ya fanshi iyalan sarki da Armad ya riƙe. Lamarin da ya sa su Ilyasu suka amshi Armad kuma suka saki iyalan sarkin. Har yanzu, har zuwa wannan lokaci, Armad bai farfaɗo sosai ba. Saboda haka suka samu wani tsohon kogo suka ɓuya. Ilyasis ya zaro ƙatuwar sarƙa da aka sarrafa da farar laya, ya saka ta a bakin ƙofar shigowa kogon. Amfaninta shine hana jin yanayin izzarsu. Duk wanda ma zai ƙoƙarin jin su, to ba za ka ji komai ba. Cokali na zaune yana haɗa gumi, can dai ya kasa daurewa ya buɗi baki ya ce, "Wai don me yasa ba mu ce musu su ba mu nama ba, in dai suna so a saki matan sarkin? Aƙalla na san kowace mata ta kai kuɗin raƙumi 50. Gashi yanzu yunwa nake ji kuma babu naman da zan ci." Ilyasis ya dube shi ya ce, "Ka fita waje ka je kai farauta mana." Nan da nan wani gumi ya ƙara ketowa Cokali. "Farauta kuma? So kake na mutu kenan? Ka san hatsabibancin abubuwan da suke cikin hazan nan na tsibirin Jaljus?" Nan fa musu ya kaure tsakanin su. Cokali na ganin ya kamata Ilyasis ya samo musu abinci. Shi kuma Ilyasis ya ce zai iya zama da yunwa har zuwa kwana 60. Mutum 10n da ke tare da su kawai dariya suke, tun da dai dama an saba irin wannan kace na ce tsakanin Cokali da Ilyasis. Yawanci in sun yi nusi ce take tsaye da su, to amma yanzu kuma ba ta nan. A gefe guda Inara ne zaune kusa da Armad, wanda har yanzu idonsa a rufe yake yana numfashi ƙasa-ƙasa. Ga dukkan alamu.
Fasahar zarangwana babban al'amari ne wanda kuma ya ji wa Ahmad ciwo a cikin jikinsa. Ana cikin haka suka ji muryar Ahmad yana kakari, yana kiran sunan Nostalgia, Nostalgia. Kowa ya kasa kunne yana jin mai Ahmad yake ƙoƙarin cewa cikin kakarinsa. A can wata uwa duniya kuwa, Sarki Hannibal ne yana tafe cikin kayan yaƙi, a bayansa akwai manyan kwamandan yaƙinsa guda uku. Abin mamaki, gagarumar dusar ƙanƙara ce ke zuba ko ina, hatta gabansu ba sa iya gani, amma a duk lokacin da ƙanƙarar ta taɓa jikinsu sai kaga ta narke. Suna tafiya a hankali a hankali, kowa ya yi shiru, sun buɗe fasaha yanayin izzarsu, suna duba ko ina saboda tsaro.
Kwatsam sai suka tsaya cak, kowa a cikinsu ya kai hannunsa kan takobinsa. Duhun ƙanƙarar da ke wajen ya fara yayewa. A gabansu wani gagarumin bango wanda baya iya gano ƙarshensa ya bayyana. Abin mamaki, a jikin bangon babu ko ɗisan ƙanƙara. Abu ɗaya kacal da ake iya gani shine wata ƙatuwar ƙofa ta jan ƙarfe da kuma wasu diraku guda biyu a gefe suna tsaye cikin shiri. Sai ɗaya daga cikin wannan dirakun ya motsa, inda siffarsa ta juye zuwa wata baƙa halitta mai fuka-fiki guda bakwai da kayuka guda bakwai. A riƙe a hannun wannan halitta akwai dorina da sasari irin ƙira aljanun farko. Wannan halitta ta buɗe baki ta ce, "Suwaye ku, kuma mai ya kawo ku bangon Kisra, bangon da ya raba tsakanin duniyar aljanu da mutane?" Sarki Hannibal ya amsa da cewa, "Ni ne sarkin Jinzidal, Sarki Hannibal, ɗan Sarki Han Harunu. Na zo ne domin yaƙar Hidaya Wilberforce." Sauran mutum ukun da ke bayansa suka bayyana kansu. "Ni ne Han Adamul Kanzubu, wanda aka fi sani da wutar daji. Na zo ne domin yaƙar Hidaya Wilberforce." Ɗayan ya buɗe baki ya ce, "Ni ne Han Rabilu Duna, wanda aka fi sani da wutar ruwa. Na zo ne domin yaƙar Hidaya Wilberforce." Ɗayan wanda ke tsaye a ɗan bayansu ya leƙo kai ya ce, "Ni ne Han Inkiru'az, wanda aka fi sani da wutar toka. Na zo ne domin yaƙar Hidaya Wilberforce." Ko da jin haka sai halittar ta gyaɗa kai ta ƙara maimaita sunan cikin mamaki, "Hidaya Wilberforce." Wannan halitta ta rantsa ido sannan ta dubi ɗaya kan sakalin da ke gefenta cikin murna, tana magana da harshe guda bakwai. "Rambiyar Shishiri, ka ji baƙar wuta suke nema. Ga duka alamu za mu ga yaƙi mai ƙayatarwa. Rabona da ganin yaƙi irin wannan tun yaƙin littafin takobi." A cikin muryar wannan halitta akwai farin ciki mabayyani, kai ka ce an yi mata albishir da dacewa. Kalmominta na ƙara zaƙi, suna ƙara cika da murna duk bayan kalma guda. Can bayan wani lokaci ɗaya kan sakalin ya juye zuwa irin halittar ta farko, sai dai kayukansa sun kai 10, sannan kowanne yana da ƙaho biyu. Wannan halittu biyu wani jinsi ne na daban, su ba aljanu ba, su ba mutane ba, kuma su ba dodo ba. Hasali ma jinsinsu abu ne ɓoyayye ga bil'adama. Na farkon sunansa Dandir Shishiri, na biyun kuma sunansa Rambir Shishiri. Rambir Shishiri ya girgiza kayukansa guda 10, ya dube su ya ce, "Sarki Wilberforce, Sarki Kuyur Sa'ai, Sarki Amrai Kugi, Tarifil Fakta, dukkan waɗannan zamaninsu ya shuɗe, amma sun bar baya da ƙura. Akwai matasa majiya ƙarfi wanda kowa ke ƙoƙarin karɓar mulkin duniya daga hannun Ururu. Idan aka ce na zaɓi ɗaya daga cikinsu wanda zai iya karawa da Ururu, to baƙar wuta zan zaɓa." Dandar Shishiri ya fashe da dariyar murna yana cewa, "Amma faran Shishiri, kada ka manta akwai ma'abota haƙiƙanin izza a doron ƙasa. Akwai wannan mai suna Ikenga ɗan Oduduwa jikan Bayajidda. Akwai Sarki Micro Abbas, mahalicin fasahar marubutan farko. Akwai sarakunan Jinzidal. Akwai wannan matashi na kwanan nan da yake tasowa mai suna Ahmad Wilberforce, magajin Sarki Arion. Ga kuma uwa uba ɗan uwanmu ɗan ƙabilan mu Banzar Shishiri. Ko da yake yanzu na ji an ce Bihanzin mai dawwammamen sara suke ce masa. Ni dai Bihanzin zan zaba." Rambir Shishiri ya ja dogon numfashi ya gyaɗa kayi kansa sannan ya ce, "Kuma dai wane ne, nan ba da daɗewa ba za a ware aya da tsakuwa."
Sarki Hannibal da muƙarrabansa suna tsaye suna sauraron wannan tattaunawa mai cike da hikima. Bayan ɗan lokaci Ranbir Shishiri ya juyo da hankalinsa kan Sarki Hannibal. Ga duka alamu Hannibal, burin ka hana baƙar wuta wucewa ta wannan ƙofa idan ta fito daga nahiyar aljanu. Hannibal ya murmushi mai cike da izza ya ce, "Kai gaskiya, kuma na zo wannan waje ne domin na san nan ce kaɗai hanya da za a iya fitowa daga nahiyar aljanu zuwa ta mutane. In dai baƙar wuta ta tsaya a cikin nahiyar aljanu ba ta fito ba, ta zo domin ta yi mana shishigi a cikin yaƙinmu, to ni ma ba ruwana da ita, amma in dai ta fito sai dai a haifi wata ba ita ba." Wannan kenan abin da ya faru da Sarki Hannibal a yayin da ya kai wa baƙar wuta ziyara. Idan ka dawo filin yaƙi kuwa, titin Bayajidda, sai da dawwamammen saran Bihanzin ya ɗauki sama da daƙiƙa 20 suna fafatawa da ƙasar kabarin Rafiyan Daljari kafin ya ɗauke. Ita kuwa ƙasar kabarin ta zube ƙas, amma abin mamaki idan ka dubi inda saran ya ratsa za ka gan shi a rabe gida biyu. Babu wata ƙasa ko kuma wata izza da ta isa ta ƙara haɗa wannan ƙasa a waje guda har duniya ta haɗe. Ta riga ta saru har abada, an sara ta kenan, ba za ta ƙara haɗewa ba. Bayan 'yan daƙiƙu ƙasa ta daina girgiza, duhun gari ya ɗauke, komai ya dawo daidai. Nan take Daljari ya ɗaga hannu sama tare da bawa muƙarrabansa umarni, domin wannan sara na Bihanzin kamar wani alamu ne na an take wasa. Zaɓaɓɓun nan guda 10 da ke rundunar Daljari suka ja rundunar sadaukai dubu goma goma suka fuskanci rundunar mutum 5,000 da ke rundunar Bihanzin. Amma duk da haka akwai ragowar sama da mutum 50,000 a bayan Sarki Daljari suna tsaye suna jiran umarni. Daljari da Denis Iluri da Dandil suka fuskanci Bihanzin da mutum ukun da ke bayansa. Su kuma Denis Bizaya da Yarima Niyashi da Asif da Jan Doki da kwamandan nan guda biyu, wato tagwayen auni, suka fuskanci keken dokin da Nostalgia ke ciki.
Uzunu Ururu na gefe yana hange, kana ganin idansa ka san wani abu yake nema, domin idan da ta san ransa ne da tuni ya cimma Ahmad. To amma sauran sarakunan Jinzidal sun ki amincewa, domin haka zai sa iyalan Sarki Hannibal a cikin sharri. Duba ɗaya tak za ka yi wa filin nan ka san an ninka rundunar Bihanzin sau huɗu. Babbar dabarar da Bihanzin ya yi shine saka keken dokin da Nostalgia take ciki a tsakiya, sannan kuma ya sa 'ya'yansa biyu Hassani da Kera da kuma manyan kwamandinsa 10 suka tsare ta. Nan take aka buga ƙugen yaƙi, rundunar mutum dubu goma goma suka afka wa rundunar Bihanzin ta kowane ɓangare. Ƙara da suka da ihun mazaje ya fara tashi, jini ya fara ambaliya cikin ƙanƙanin lokaci, bambanci ya fara bayyana. Rundunar Daljari ta fara danna ta Bihanzin, ko ba komai sun ninka su da yawa mabayyani. Ko da a ce kowa a cikin rundunar Bihanzin zai kashe mutum uku shi kaɗai, hakan ba zai sa su yi nasara ba. Damjini na ganin haka ya ɓace daga inda yake ya bayyana a gaban ɗaya daga cikin rundunar 10, ya zaro takobinsa ya kai wawan sara. Abin mamaki, takobin da bata fi tsayin hannu ba sai ga ta ta miƙe ta ƙara tsaye cikin daƙiƙa guda. Kan gaje mai wannan takobi ta cake mutum na farko da ke saiti, tsininta ya huda shi ya shige ta cikinsa, sannan ya ƙara huda na bayansa, sannan na bayansa. Abin mamaki, tana shan jini tana ƙara gudu tana kuma ƙara tsayi. Kankace mai wannan takobi ta tsere mutum 100 a kan layi cikin abin da bai wuce 'yan daƙiƙu ba. 'Yar ƙaramar takobin da bata fi tsayin hannu ba, amma yanzu ta ƙaru zuwa nisan sama da kilomita guda. Damjini ya motsa hannunsa, lamarin da ya sa cikin ƙifta ido takobin ta zuƙe ta koma 'yar ƙarama, babu ko alamun jini a jikinta. Idan baka wajen 'yan daƙiƙu da suka wuce, ba za ka taɓa yadda ita ce ta wannan aikin ba. Ko da ganin abin da ya faru sai rundunar suka ja da baya suka tsaya. Kowa ya san waye ma'abocin wannan takobi a doron ƙasashen ƙasa. Kuma kowa ya san sunan wannan takobi wadda ake kira da Filwa Dalisa, takobin sarkin yaƙin rundunar Bihanzin, Kwamanda Damjini Dijin. Takobin da ba ta da kaifi ko kaɗan, hasali ma za ka iya shekara 5 kana ƙoƙarin yanka kayan miya da ita amma baka gama ba, saboda tsabagen rashin kaifinta. Amma ɗaya daga cikin takobin, abu ɗaya da wannan takobi take da shi shine tsini. An yi ittifaki tsininta zai iya huda duk wani abu da ke ban ƙasa, ko dutse ko ruwa.
Duk abin da ta huda tana zuƙar ruhinsa ta ƙara tsayi, ta haka take iya yin dogon zango wajen kai saƙo. Nan take Damjini ya ƙara miƙa hannu ya kai wani sara inda takobinsa ta tsire mutum 100 da ke gabansa. Kankace mai wannan yaƙi ya ɗau armashi, ko ina ka duba jini ne ke ambaliya. Zaɓaɓɓu 10 da ke jagorantar rundunar suka afka kan mutum 10 da ke jagorantar rundunar Bianzin. Sauran sadaukan da ke bayansu suka afka wa abokan karawarsu. A gefe guda kuma Damjini kawai aiki yake, sai dai kuma har yanzu a runduna ta farko yake, kuma akwai ragowar runduna tara wanda babu abin da suke sai ƙara matsawa kusa da keken dokin da Nostalgia take ciki. Ganin ya rage yawan rundunar farko, Damjini ya koma kan runduna ta biyu. Sai dai kuma a gefe guda Dennis Bizaya ya riga ya jagoranci fitattu shida wanda suka hada da Niyashi da Jan Doki da Asifu da Kalhari da kuma kwamandin nan biyu na daular Han, wato tagwayen auni. Sun tunkari keken dokin da Nostalgia take ciki gadan-gadan, saboda ruguntsumi babu wanda ma ya gansu. Sannan kuma sun yi amfani da farar laya ta yadda babu wanda zai iya jin yanayin izzarsu. Suka salallaba suka shige cikin ƙura suka ɓace. Kankace me wannan sun iso kusa da inda suke iya hangen keken dokin. A daidai wannan lokaci Bayanzin ya ji yanayin izzarsu, ya waiwaya cikin sauri zai kai sara wajen, amma Sarki Daljari ya tare shi yana cewa, "Baka tunanin sai ka gama da mu kafin ka tafi? Kada ka manta bayan ni akwai Dennis, akwai Dandil, sannan kuma ga Uzunu Ururu." Nan take Bayanzin ya juya a fusace yana kallon Daljari. Mutum biyu da ke bayansa, na ƙata da Dinandul, suka zare takubbansa suka fuskanci sarakunan Jinzida. Nan take idanuwan Bayanzin suka kaɗa, ya dubi Daljari ya ce, "Ban yi niyyar kashe ka ba, amma idan baka matsa ba babu yadda zan yi." Yana rufe baki takobinsa ta fara ɗaukan zafi tana fitar da baƙin hayaƙi. A wannan lokaci fuka-fiki biyu baƙaƙe suka bayyana a bayan Bayanzin, kafin wani ya ankara ya tashi sama ya tunkari wajen keken doki. Shi kuwa Sarki Daljari wani baƙin al'amudi ya zaro daga cikin zobensa. Al'amudin ba shi da girma, amma kana ganinsa za ka fara jin rawar ɗari na shiga jikinka kamar kana zazzaɓi. Sannan ya murza kwangilarsa ta ƙasa, lamarin da ya sa gaba ɗayan ƙasar da yake kai ta ɓamɓaro ta tashi sama da shi, inda ta je ta sha gaban Bianzin. Ga ɗaya da baƙaƙen fuka-fiki irin na hankaka, ga ɗaya kuma yana tsaye akan faifan ƙasa akan iska. Lallai fafata a tsakanin sarakunan Jinzidal babban al'amari ne wanda ba a saba gani ba.
Wakilin Sarki Hannibal wato Dandil ya hau kan Dinandul, shi kuma Sarki Denis Iluru afka na kate, a yayin da sarakunan Jinzidal biyu wato Bianzin da Rafiya suka baje fili za a ware raini. Shi kuwa Uzun Ururu nazarin yaƙin kawai yake, yana rubuta ƙarfin kowa kamar yadda shugabansa Dul Ururu, sarki bisa doron ƙasa ta biyu, ya ayyana masa. Daman sun daɗe suna so su tabbatar da maganar da ake cewa fasahar Bianzin ta yanayin izza ta fi ƙarfin farar laya, amma sai yau suka gani da idonsu, domin kuwa a gabansa su Bizaya suka rufe kansu da farar laya, amma duk da haka sai da Bianzin ya gano inda suke. A gefe guda kuma ya san Sarki Denis zai iya gamawa da Nakata cikin ƙanƙanin lokaci, domin babu wani mahaluki da ya taɓa kara da sarkin Janzidal ya nasara sai Ururu. Sai dai kuma yaƙi tsakanin Nakata da Dandil sai an tashi, shi ma tsakanin Bianzin da Daljari sai an tashi. Nan take Uzun Ururu ya fara aikawa da Dul Ururu saƙon wannan yaƙi ta wata irin fasaha mai amfani da idanuwansa na Ururu. Wannan fasaha ana kiranta da suna Shankil. Ta hanyar fasahar Shankil, ma'aboci Ururu zai iya nuna ɗan uwansa ma'aboci Ururu ya ga abin da yake gani komai nisan da ke tsakaninsu. Abin da ka gani shi ma zai gani kamar yana wajen. Kankace me wannan, sai Bizaya sun ƙarasa kusa da keken dokin. Abinka da fitattun ma'abota izza, nan take sasana suka kewaye keken dokin tare da zare makamansu. Nan fa aka ja daga, filin yaƙi ya rabu zuwa kaso uku. A ɓangare ɗaya rundunar dubunnan sadaukai ce ke fafatawa, a inda sarkin yaƙi Damjini yake ƙoƙarin tare su. A wani ɓangaren kuma sarakunan Jinzidal ne ke fafatawa, a yayin da Uzunu Ururu Ke nazarin izzar kowa yana rubutawa. A ɗaya ɓangaren kuma, Yarima Bizaya ne da mutanensa ke kewaye da keken dokin, suna niyya afka masa. Babu abin da kake ji sai kururuwan mazaje da ƙarar takubba da masu. Hassanu Sisi ya dubi Bizaya a hasale ya ce, "Kai yanzu saboda ta ce ba ta son ka shine kake so ka kashe ta kowa ya rasa? Lallai ka cika butulu, musamman duba ga cewa 'yar uwarka kake so ka kashe ba wata ba." Abu ne sananne matar Bihanzin, wato Baba Sasan, 'yar asalin ƙabilar Denis ce, wato Badeniziya ce. Saboda haka a har kullum akan dubi 'ya'yan sarautar daular Sisiya a matsayin 'yan uwa, 'yan uwan Danizawa na nesa. Bizaya na jin haka ya kyalkyale da dariya ya ce, "Ko ma mai zaka ce, bakin alƙalami ya riga ya bushe, lokaci ya riga ya yi." Yana gama magana ya tafa hannayensa tare da kiran ɗalasimai, lamarin da ya sa manyan ƙusoshin yaƙi biyar suka bayyana suka zagaye keken dokin nan. Hassanu na ganin haka ya zaro takobinsa ya kai sara kan ƙusoshin, inda wata guguwa launin ja ta tashi daga jikin takobin tasa ta cimma ƙusoshin. Suna haɗuwa wuta ta miƙe ta sama, ƙara ta fara girgiza. Kankace meye wannan ƙusoshi sun zuƙe iska, su ma sun ɓace. Biza ya yi tsalle ya kai sara kan Hassanu, amma Hassan ya tare da tasa takobin, shi ma ya mayan masa. Kankace mai wannan sun fara ɗauki ba daɗi. Cikin ƙanƙanin lokaci sun kai wa juna sara da suka sama da 20. Rafiyan Nazara, wanda aka fi sani da Yarima Niyashi, ya yi kan Yarima Kiru da suka da mashinsa, inda shi ma Kiru ya zare takobinsa da aka fi sani da farar takobi ya mai da martani. Kiru na zara takobinsa, walƙiya ta cika wajen, suna haɗuwa da mashin, wata ƙara mai kama da sauka aradu ta tashi, kai ka ce ana fasa dutsen Uhudu. Sannan kuma ƙura ta biyo baya inda ta turnike sararin samaniya.
Duka wannan abubuwa sara ɗaya ne kacal. Lallai da Ahmad yana nan, da kallo ɗaya tak zai gane wannan takobi, domin kuwa ita ce takobin da ya fafata da ita a haɗuwarsu ta farko da Nostalgia. Nan take suka kaure da azababban yaƙi, kowa na neman yadda zai kashe ɗan uwansa. A gefe guda, Kalhari da tagwayen Auni ne suka afkawa sadaukan nan takwas da ke gadin keken dokin. To abinka da bambancin izza, cikin ƙanƙanin lokaci Kalhari da tagwayen Auni suka halaka mutum bakwai cikin takwas. Ko da yake idan ka duba za ka ga cewa ba matsayinsu ɗaya ba, domin kuwa Kalhari matsayi ɗaya yake da sarkin yaƙi Damjeno, kuma matsayi ɗaya suke da tagwayen Auni. Su kuwa waɗannan mutane guda takwas ba su kai wannan matsayi ba. A daidai wannan lokaci Azubu, wanda ake kira da ruwan bala'i, da kuma kwamanda Jan Doki suka rufa wa keken dokin. Suna ganin abin da ke faruwa, Hassanu da ke da suka bar inda suke suka dawo gefen akwatin suka tsaya a wani salo na ko a mutu ko a rai. Kana ganin su kasan sun shirya mutuwa akan yar uwarsu. Ko daga nan haka sai su Biza ya suka fashe da dariya, domin sun san babu yadda za a mutum bi kaɗai su iya tare su. A daidai wannan lokaci manyan sarakunan Jinzidal na tsaye sun ɗan dakata da fafatawa, suna kallon abin da ke faruwa a gefen keken doki. Sarki Daljari ya yi murmushi yana cewa, "Kaɗan ka gani Bihanzin, bari ka ga aiki da cikawa." Yana rufe baki ya ba dakarun da ke tsaye a bayansa umarni su afkawa rundunar Bihanzin. Nan take mutum 100,000 suka yi kuwa suka afka kansu. Kankace me wannan an haɗe rundunar Bihanzin, ko alamar su ma ba ma a hangowa ma. Idan ka gano wata bajinta, to sarkin yaƙi Damjini ne kaɗai yake aiki. Cikin ƙanƙanin lokaci yaƙi ya canza salo, gashi ana gab da kama Nostalgia, gashi rundunar Bihanzin na gab da ƙarewa, gashi kuma Bihanzin da Naƙata da Dandil
ba su da damar
kai agaji domin sarakunan Jinzidal na gaban su sun tare su. A gefe guda kuma Uzun Ururu na nazarin al'amura. Ga duka alamu yaƙin ba zai ɗau lokaci ba kamar yadda ya tunani a farko. A cikin wani kogo da ke can nesa da filin daga, Ahmad ne ke kwance yana jinya. Inara da Iliyasisi da Cokali tare da mukarrabansa mutum 10 suna zaune a gefe suna jiran farkawarsa. Har yanzu babu alamun zai farka. Kana kallon su kasan kowa yana cikin alhini, domin tuni labarin abin da ke faruwa a filin daga ya zo musu. Lallai ana buƙatar agajin su, sai dai kuma ba sa so su bar Ahmad kwance a cikin wannan hali.
Ilyasis ya tunkari inda Ahmad ke kwance, ya zauna a gefe. Bayan ɗan lokaci ya dubi Ahmad cikin kokonto, sannan daga bisani ya fara jawabi. Mai ɗakin ka Zahara na cikin mawuyacin hali a filin daga. Mai ɗakin ka Zahara na cikin mawuyacin hali a filin daga. Mai ɗakin ka Zahara na cikin mawuyacin hali a filin daga. Bayan Ilyasis ya maimaita hakan sau uku, sai ya rufe ido ya ci gaba da bayani. Idan baka farka ba, lallai rayuwarta za ta iya salwanta. Na yanke shawarar zuwa na taimake ta, zan fita filin daga na yi yaƙi na kare ta a maimakon ka. Idan ka farka ina nan da rai kenan. Idan kuma an halaka ni a filin daga, wannan ita ce bankwana ta a gare ka, abokina Ahmad Wilberforce. Ko da gama wannan jawabi sai Ilyasis ya saba takobinsa ya nufi ƙofar kogon. Sai da ya kai gab da bakin fita ya waiwaye ce, duk wanda ya shirya mutuwa a wannan rana to ya biyo ni, wanda ke son mutuwa gobe ya zauna ya jinya Ahmad, ni dai na tafi filin daga. Ko da jin haka mutanen da ke cikin kogon sai suka zara ido cikin mamakin maganganunsa, amma Ilyasis ko a jikinsa juya kawai yayi ya nufi ƙofa. Yana gab da ficewa Ahmad ya buɗe idanunsa ya ja dogon numfashi sannan ya miƙe zaune. Da farko idanunsa sun yi kalar bacci, amma ba jimawa suka ƙarasa watsakewa. Ya ɗaga hannunsa na hagu ya gwada juyar da shi zuwa walƙiya, inda hannun nasa ya juye. Ko daga naka sai Ahmad ya san lallai izzarsa ta dawo. Nan take ya miƙe ya fara shirin yaƙi ba tare da cewa komai ba. Kowa ya ƙame ya kasa magana, hatta Iliyasisi bakinsa a buɗe yake saboda mamaki. Ana cikin haka Cokali ya yi tsalle ya rungume Ahmad yana dariyar murna yana cewa barka da dawowa Sarki Wilberforce. Nan take kowa ya cika da shewa. Ilyasis ya dawo ya tsaya a tsakiyar kogon yana kallon ikon Allah. Can bayan Ahmad ya gama shirya dube su ya ci, barka da dawowa, amma ai ka tambaye mu mai ya faru bayan ka suma ko? Ahmad ya gyaɗa kai cikin murmushi ya ce haka ne, amma ka san ba lokaci, kuma na san akan hanya za ku bani labarin komai, shi yasa ban tambaye ku ba. A wannan lokaci Ahmad da tawagarsa suka yi shirin yaƙi suka nufi filin daga. To a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri na littafin Magajin Wilberforce littafi na biyu, sai kuma idan Allah ya kai mu karatu na gaba wanda zai zo muku nan ba da daɗewa ba insha Allahu. A danna mana subscribe idan ba a ba domin jin ci gaban wannan labari.
Sannan kuma idan kuna da tambaya a yi ta a cikin comment, insha Allahu za mu amsa muku. Sannan a danna mana like na wannan bidiyo. Bissalam.